Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a yau shirin namu waiwaye ne muka yi ga shekarar 2022 da ke karewa a ranar 31 ga watan Disamba. Abubuwa da dama sun faru, kama daga abubuwan farin ciki zuwa abubuwan bakin ciki. Wasu an shigo cikin shekarar ta 2022 da su, amma ba a kare da su ba. Wasu kuma ba a shigo da su ba, amma za a kare da su. Bari mu fara daga Najeriya. Ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da Najeriya ta yi fama da su a shekarar ta 2022 shine lamarin tsaro. Baya ga rikicin Boko Haram wanda aka shafe shekaru ana fama da shi a arewa maso gabashin ƙasar, matsalar 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane ta ta'azzara a shekarar ta 2022. A cikin shekarar ne aka sace fasinjojin jirgin ƙasa Abuja zuwa Kaduna, da ma sauran matsaloli da aka samu. Alasan Bala ya yi mana waiwaye kan muhimman abubuwan da suka faru a shekarar a ɓangaren tsaro a Najeriya da kuma fatan jama'a a sabuwar shekara, ga kuma rahoton shi.
Shekarar 2022 mai karewa an samu matsalolin tsaro daban-daban a faɗin Najeriya. Baya ga garkuwa da mutane a ɓangarori da dama na ƙasar, harin da 'yan bindiga suka kai wa jirgin ƙasa da ke jigilar fasinjoji tsakanin Abuja zuwa Kaduna, harin gidan yarin Kuje da wasu fursunoni suka tsere waɗanda suka haɗa da wasu mayaƙan Boko Haram sun zama manyan matsalolin tsaro da suka ja hankalin 'yan Najeriya da ma ƙasashen duniya. Rahoton wasu kamfanonin bincike kan harkokin tsaro ya nuna cewa an kashe akalla mutane sama da 5,000 a yankuna daban-daban na Najeriya. Masanin harkokin tsaro Kabir Adamu ya bayyana dalilan da suka haddasa ci gaba da samun matsalar tsaro a Najeriya.
Na farko shine rashin nasara wurin rage mace-mace da ake yi a ƙasa. Bara kusan mutum 9,000 ne suka rasu. To a bana ma kusan an kai haka ɗin ga 9,000 ɗin. Duk da wannan yunkuri wadda ita gwamnati ta yi, har yanzu yawan mace-macen na nan. Abu na biyu shine rashin hukunta ɓangarori daga jami'an tsaro waɗanda kusan za a ce su ne ke da hannu a wurin barin wannan abin ya faru. Na tattare da haka shine rashin hukunta waɗanda ainihi suke kashe da kai hare-haren da suke kashe-kashen. To kaga kin wannan ɗin haka ɗin ya kai ga matsalar da ake ciki a ƙasa. Idan muka yi hasashe na abin da zai faru a gaba, idan har ba a canza waɗannan ababen biyu ba, wato ma'ana inganta kariya ga da shi ɗan ƙasa da kuma hukunta wanda ya bari misali har aka kai hare-haren da kuma hukunta wanda shi ya kai kan harin, to ba na tunanin wannan matsalar za ta ƙare a ɗan ƙaramin lokaci.
A wannan shekara dai an samu akalla 'yan Boko Haram sama da 9,000 da suka ba da wuya tare da ayyana tuba. Haka zalika, gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta siyo makaman yaƙi masu yawa. Kabiru Adamu ya bayyana irin nasarar da jami'an tsaro suka samu.
Akwai hare-hare wanda ita kanta rundunar sojan Najeriya take kaiwa, wadda kuma take ikirarin cewa ta yi nasara ta kashe cikin kwamandoji na wayannan 'yan ƙungiyoyi wanda ke zaman kansu da na ta'addanci da kuma wayannan gaggagagan barayi wanda suke zaman kansu. Baya ga haka, ita kanta gwamnati akwai nasara da ta yi dangane da misali makamai wadda ta sayo, Wadda kuma ta ba ma ɓangarori na soja, ciki har da rundunar sojan Najeriya ta sama da kuma ta ƙasa, da kuma wa'anda misali ta baima su sauran ɓangarori na tsaro. To a taƙaice dai, wannan ba shakka za a ce nasara ne.
Shekarar 2023 ta kasance shekarar da za a gudanar da babban zaɓe a Najeriya, wanda ake fargabar samun tashin hankula da kuma taɓarɓarewar tsaro. Ko me zai iya faruwa ta fannin tsaro?
Idan muka diba zaɓukan da aka yi a baya, misalin ka duba na shekara 2015, 2019, yawanci matsalolin tsaron na faruwa ne kafin a yi zaɓen. Kuma duk lokacin da aka zo kusa da zaɓen za ka ga matsalar tana ƙara yawa. Abu na biyu shine amfani da kalamai na rura wutan ƙabilanci da na ɓangaranci a lokacin gangamin zaɓe. Na uku shine kusan rauni wanda hukuma ko kuma jami'an tsaro suke da shi wurin ladabtar da waƴanda ke irin wannan ababen. To babu abin da ya canza daga 2015 zuwa 20 19 kai da zuwa ga wannan lokacin. So a taƙaice dai, tunda babu abin da ya canza, hasashenmu shine yana iya yiwuwa abin da ya faru baya ɗin mu gani a haka. Kuma yanzu ɗin ma a yanda muke ciki muna ganin haka ɗin. Muna ganin wayannan ƙungiyoyi da kuma su kansu ɓangarori na gwamnati suna amfani da ƙarfi wurin hana wani ɓangare na siyasa gangami ko wani abu. To shi kanshi yana rura wutan siyasa. A taƙaice dai, hasashenmu na nuna cewa lalle ana iya samun ƙarin hare-hare da matsaloli na tsaro.
Hukumomin tsaro dai a Najeriya na ci gaba da shan alwashin kawo ƙarshen matsalar da za a iya cewa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Da zarar aka yi batun harkar ilimi a Najeriya a shekarar ta 2022, babban abin da ke zuwa ran mutane da dama shine yajin aikin sama da watanni 8 da malaman jami'o'i suka yi. Yajin aikin da ya nuna irin girman matsalolin da ake fama da su a ɓangaren ilimi a Najeriya. Ilyasu Kasimu ya yi mana waiwaye kan muhimman abubuwan da suka faru a ɓangaren ilimi a ƙasar.
Harabar Jami'ar Jos kenan a arewa ta tsakiyar Najeriya, cike da ɗalibai. Kwanakin baya in ka shigo wannan haraba baka ganin kowa sai gine-gine da ciyayi. Sabili da yajin aiki da malaman jami'a a faɗin Najeriya suka shiga na tsawon watanni 8 don neman gwamnati da biya musu wasu hakkokinsu da suka daɗe suna nema a gurinta.
Tun Obasanjo ba wanda ya taɓa bamu budget da ya fi 8% sai Yar'Adua. Yar'Adua ne kaɗai ya bamu 13%. Banda Yar'Adua ba wanda ya taɓa bayarwa ya kai haka. Nasu na Buharin nan 5.4% ne.
Babu shakka harkar karatu musamman na jami'a shekarar 2022 a Najeriya ya samu koma baya dalilin wannan kikikaka tsakanin gwamnati da malaman jami'ar. Ɗalibai da iyayensu sun shiga wani hali na damuwa da rashin sanin tabbas dalilin wannan yajin aiki, inda wasu ɗaliban suka nemi abin yi domin magance zaman kashe wando.
Gaskiya ba a yi karatu a 2022 ba, sannan kuma ta samu ne haka daga ganin cewa gwamnati ba su ba da value ma education a ƙasar ba, gabi da cewa 'ya'yansu ba a nan suke karatu ba, suna karatu a wasu ƙasashe. To shi yasa mu ba a damu da mu ba, yasa ba a ba abin ƙwarin gwiwa yanda ya kamata ba.
The education in 2022.
Harkar ilimi a shekarar 2022 a Najeriya ya samu koma baya sosai saboda yajin aikin da aka yi har tsawon wata 8. Wannan wani ɓangare ne a rayuwarmu da ya kamata a ce mun wuce shi. Kuma idan har gwamnati ba za ta yi ƙoƙarin gyara wannan matsala ba, to ban san yaya za mu yi ba. Gaskiya harkar ilimi a wannan shekara ta ci baya.
Gaskiya dai ni I'm so disappointed a yadda ainihin suka tafiyar da abin a cikin wannan ƙasa har zuwa ga wannan lokaci. Na coming across ɗalibai wanda wasu zaka samu suna keke napep, wasu suna tuka mashin. Dan ni babban bakin ciki na dangane da wannan abu, kamar su shugabanninmu ɗin nan ya kamata su duba wannan hanyar ita suka bi suka kai inda suke a yau suke mulkar mu. To idan ba su taimake mu ba a yau yaran mu suka kai labari a halin da suke ciki, to ai ƙasar babu ita.
Ka gane, saboda kamar suna ruguza future ɗin ƙasar ne gabaki ɗayan.
Nan kasan Benin, 'ya'yan 'yan Najeriya da yawa suna zuwa makaranta a wurin. Maimakon a yi makarantu a nan Najeriya, me ya jawo haka? Kaga ci baya ne. Waɗanda suka fara a baya masu zuwa su karɓi abinci a wajenmu, yanzu mun je muna neman ilimi a wurinsu.
A cikin watan Oktoba da ya shige ne malaman suka janye yajin aikin, biyo bayan umarni da Kotun Kolin Najeriya ta bayar ga malaman na su janye yajin aikin bayan tattaunawa da gwamnati ya ci tura.
Ba tambayan a nan shine, wai ya zama dole kam sai mu yi wata 8 muna yaji kafin a yi haka? Mu ma yaranmu suna aiki a jami'a, suna makaranta a jami'an ne. Yan wane mu ma suna makaranta a jami'an ne. A cikin mu malaman akwai wanda har yanzu suna kan makaranta, suna kan yin masters ko PhD. So mu ma abin ya shafe mu, ba ma ɗalibai na waje ne kawai ba. But abu ne ya zama wanda dole ne mu yi shi domin mu inganta jami'o'in.
Yanzu da halamu dai komai ya daidaita, karatu ya dawo akasarin tsangayoyin jami'o'in Najeriya. Sai dai har yanzu ɗalibai da sauran 'yan Najeriya suna tsoron sake aukuwar hakan a shekara mai shigowa ta 2023.
Yeah, I hope to see an educational system.
Burina a shekara mai zuwa za mu samu hanyar ilimi ingantacce. Kuma ina fatan sabuwar gwamnati da za ta shigo za ta duba harkan ilimi a matsayin wani ginshiƙi ne na ƙasa.
Nigeria, like the bedrock of the future.
To muna buƙatar gwamnati da ya kamata su zo su shiga su ba mu abin da ya kamata domin samun canjin ƙasa. Duk ba ƙasar da za ta ci gaba babu ilimi. Don da ilimi ne za mu samu ingantaccen likitoci, da ilimi ne za mu samu ingantaccen lauyoyi, da ilimi ne za mu samu ingantaccen 'yan majalisu ma da za su wakilce mu a gwamnatin, su faɗa musu mahimmancin ilimin. So in ba mu samu mahimmancin ilimi ba, to ƙasar mu tana gab da faɗuwa zan ce.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A ƙarshen shekarar ta 2022 ne shugaban Amurka Joe Biden ya karɓi bakuncin shugabannin ƙasashen Afirka kimanin 50 a Washington DC. A wajen babban taron tsakanin Amurka da shugabannin nahiyar Afirka, Shugaba Biden ya sanar da tallafin dala biliyan 55 ga ƙasashen Afirka a fannoni daban-daban cikin shekaru 3 masu zuwa. Shugaban ya kuma nuna yiwuwar ya kai ziyara a nahiyar ta Afirka. Shugaba Biden ya buƙaci shugabannin nahiyar da su mutunta ra'ayin jama'arsu. Wakiliyar Muryar Amurka Anita Powell ta haɗa mana wannan rahoton.
Shugaban Amurka Joe Biden ya rufe taron kolinsa da shugabannin Afirka da faɗa musu tana yiwuwa ya kai musu ziyara.
As I told some of you, you invited
Kamar yadda na faɗa wa wasu daga cikinku da kuka gayyace ni zuwa ƙasashenku, ku bi a hankali akan burinku, saboda zan iya zuwa. Shi talakan makwabci yana yawan zuwa ziyara, su ko attajirai ba su ziyara. Talaka zai zo, zai ci abinci kuma zai daɗe fiye da lokacin da ya kamata. Ba komai, ina sa ran sake ganin ku a can ƙasashenku. Wannan ba'a ce da shugaban ƙasan mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya yake yi, wanda ya amfani da lokacinsa mai yawa a ranar Laraba yana bayyana shirin Amurka na dala biliyan 55 na taimakawa nahiyar da ke fama wurin samar da abinci da rashin ɗaiɗaito da jin zafin bautar da ita a hannun masu mulkin mallaka. Amma a ajiye batun ba'a a gefe, jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa Muryar Amurka cewa tafiyar shugaban ƙasar zai yi tasiri ainun.
This will be an opportunity for the people of
Wannan zai kasance wata dama ce ga mutanen Afirka, ko da wace ƙasa ce shugaban ya yanke shawarar kai mata ziyara. Wannan lallai za su ga ƙoƙarinmu game da su. Waɗannan manyan alfanu da manyan alƙawura sun saba wa tattaunawar diflomasiyya cikin ƙawaici da aka gudanar a wannan taron kolin da shugabannin Afirka 50 da ya haɗa da taruka da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi da shugabannin Habasha da na Congo, ƙasashen biyu da suke fama da rikici, da kuma ƙawar Amurka a Afirka ta Yamma mai zaman lafiya ƙasar Senegal, da kuma Angola, babbar mai samar da makamashi a kudancin Afirka. Masu sharhi sun ce Amurka na ƙoƙarin yin aiki tare da ƙawayenta na nahiyar Afirka a fannoni daban-daban da suka fahimci juna, ba tare da la'akari da tarihin ƙasashen ba.
I think what Washington is trying to do is
Ina ganin Washington tana yunkurin sarrafa alaƙoƙinta ta fannoni daban-daban a nahiyar, kana ba ta son ta dogara akan wani shugaba ɗaya tilo ko wata ƙungiyar ƙasashe, saboda abin da muka lura shine har yanzu ƙasashen suna da rauni.
Kana wadda ta zama abokiyar hulɗa a wani fanni a yau ka iya faɗawa cikin yaƙin basasa gobe. Biden ya kuma gayyaci shugabannin ƙasashen Congo, Gabon, Liberia, Madagascar, Nigeria da Sierra Leone a wata ganawa a gefe guda a ranar Laraba, inda suka tattauna akan zaɓukan da ke tafe a ƙasashen, abin da fadar White House ta ce wani lokaci ne mai muhimmanci ga demokuraɗiyya a faɗin duniya. A bainar jama'a, Biden ya jaddada taimakawa wurin ƙara samun wakilcin Afirka a ƙungiyar ƙasashen G20 da kuma Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya.
As leaders, our people inspire us.
A matsayinmu na shugabanni, mutanenmu na ba mu ƙwarin gwiwa, suna farkar da mu da damarmaki da za mu iya samu. Akwai abubuwa da dama da za mu iya yi idan mun yi aiki tare. Suna faɗa mana gaskiya da muke buƙatar mu ji, kuma wani lokaci ba mu son mu ji gaskiyar. Suna ƙalubalantar mu mu yi aiki da ke cikin kundin tsarin ƙasashenmu, kana mu riƙe amanar da aka ba mu da gaskiya.
Responsibility given to us by that sacred trust.
Wannan saƙo dai ya shiga tsofaffin kunnuwa. Shugaban Kamaru Paul Biya na da shekaru 89. Shi ma shugaban Congo Denis Sassou Nguesso yana da shekaru 79 kamar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Yawancin waɗannan mutanen dukkaninsu mazaje ne banda shugaba ɗaya, kuma an haife su tun kafin ƙasashen su samu 'yancin kai a nahiyar da galibin al'ummarta 'yan shekaru 18 ne. Wace tsaraba shugabannin za su kai wa ƙasashensu banda aljifansu sun cika da kuma tunawa da abubuwa masu ƙayatarwa?
A Nijar kuma, masu sharhi kan al'amura sun ce duk da cewa an samu matsalolin tsaro a ƙasar a shekarar ta 2022, an samu gagarumin nasara wajen yaƙi da matsalar. A cikin shekarar ta 2022 ne sojojin Faransa na Barkhane suka janye daga Mali, inda suka kafa headquarter a Nijar, wani abu da ya janyo hankalin jama'a da dama a ƙasar. Yusuf Abdullahi ya duba mana wasu daga cikin mahimman abubuwa da suka faru a shekarar ta 2022 a ƙasar da kuma fatan jama'a ga sabuwar shekara. Ga rahoton shi.
Batun matsalar tsaro na ɗaya daga cikin mahimman abubuwan da suka ɗauki hankulan 'yan ƙasar Nijar a shekarar ta 2022. Masu fashin bakin al'amuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar na ganin cewa an samu ci gaba wajen yaƙi da matsalar tsaro a wasu yankunan ƙasar, musamman ma yankin Tillaberi da Maraɗi da Difa da kuma Tawa a shekarar ta 2022 idan an kwatanta da shekarun baya. Sai dai duk da haka ana ci gaba da samun hare-haren 'yan bindiga nan da can a waɗannan yankunan, musamman ma yankin Tillaberi da ke yammacin ƙasar. Har yanzu dai kan batun da ya shafi tsaro a shekarar ta 2022 a jamhuriyar ta Nijar, an samu 'yan bindiga da dama da suka ajiye makamansu a sassa daban-daban na ƙasar. Na baya-bayan nan su ne na garin Bangi da ke cikin yankin Tawa, inda aka samu 'yan bindiga kimanin 100 da suka yi saranda. Wani batu da kuma ya ɗauki hankulan 'yan ƙasar Nijar a shekarar ta 2022 duk dai kan abin da ya shafi tsaro shine ficewar sojojin ƙasar Faransa a ƙarshen rundunar Barkhane daga ƙasar Mali tare da mayar da hedikwatar su a jamhuriyar Nijar. Wannan al'amarin da ya kawo cece kuce tsakanin 'yan ƙasar Nijar. To sai dai duk da wannan ci gaba da masana tsaro ke ganin an samu wajen yaƙi da matsalar tsaro a wasu yankunan ƙasar Nijar a shekarar ta 2022, masu fashin bakin al'amuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar sun yi kira ga hukumomin ƙasar na ganin sun ƙara azama wajen ɗaukar ƙwararan matakan yaƙi da wannan matsala ta tsaro a shekarar 2023.
Matsalar tsaro har yau akwai ta, har gobe ma akwai ta. Sai in ce ma sai kamari ta kai, musamman waɗansu ƙasashe makwabtanmu kamar ƙasar Burkina Faso musamman da ita ƙasar Maliya. To wanda yake yana ba su daman yau sun komo suna sari noce suna buga a cikin ƙasashen, musamman yanki wanda ya yi makwabta da Burkina Faso, kamar ƙasa sai ce yanki na wajen department na Sai da sauran, suna kai hari kuma suna nan suna kwanton ɓauna, suna nan suna neman sa'a. Kenan muna ganin cewa da gaskiya al'amarin ya ja baya sosai kai ga shekara alal 2021 ko 2020 ko baya, saboda sun yi kai muna hari wanda yake miyagun hari ne waɗanda sun yi muna ɓanna, musamman inda aka rasa sojoji da dama da manyan sojoji da kayan aiki.
Kiran mu babba ga gwamnatin Niger shine a koda wani lokaci mu yi unhwani da duka ƙoƙarin da 'yan ƙasarmu za su iya yi, ko ya zamanto sojawa ne ko ya zamanto horar hula ne, Wanda duk yake iya kamawa ya bado gudunmuwa ga zaman lahiya, ya kasance shekara 2023 idan ta zo wajen ƙarshe, in Allah ya gwada muna, wannan al'amari na ta'addanci an murƙushe shi.
Matsalar tsaron da ake fama da ita a wasu yankunan ƙasar Nijar ta kuma kawo cikas ga fannin ilimi a shekarar ta 2022, inda dubban ɗalibai suka ƙauracewa azuzuwan karatunsu sakamakon hare-haren 'yan bindiga, musamman ma masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. Al'amarin da ya tayar da hankulan iyayen ɗaliban waɗannan yankunan.
In ka diba yanki na Abzin, akwai makaranta wadda ta kumshi yaro 140 da ke nan kwaleji. Yau a halin yau da muke zamne, yalla yaron nan 140 da wani abu, 50 na nan ga cikin garin Tibaram suna karatu. Yaran daji na suke, inda motunan ga zuwa suna ma uwayensu barazana. Kenan harkar karatunsu ya taɓarɓare, tunda uwayensu kullum suna cikin rudani.
Wani al'amari da kuma ya ɗauki hankulan 'yan ƙasar Nijar a shekarar ta 2022 shine batun yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya yi alkawarin ganin bayansa. Ƙungiyoyin da ke yaƙi da wannan matsala ta cin hanci da rashawa a jamhuriyar ta Nijar sun bayyana cewa an samu ci gaba, amma fa a ɓangaren samun sabbin dokokin yaƙi da wannan matsalar. Sai dai a zahiri batun cin hanci da rashawa na ci gaba da samun gindin zama a jamhuriyar ta Nijar.
Bisa hanyar dokoki sai mu ce an ci gaba bisa aikin da ake yi na kokowar cin hanci da rashawa. A wajen majalisu, a wajen ma'aikata nan ma an yi ƙoƙari, an yi da dama. A ranar yau sai mu ce akwai su sosai. Duk da wannan sai muka ga cin hanci da rashawa ya yi kamari, sai mu ce ma bai ja da baya ba a zaman da muke yi.
Wata matsala da al'ummar Nijar ta koka da ita a cikin shekarar ta 2022 ita ce ta tsadar rayuwa, inda kayayyakin masarufi da dama suka yi tashin gwabron zabi a kasuwannin ƙasar, da kuma masana tattalin arzikin ƙasar suka danganta da ruwan dare gama duniya sakamakon yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine da kuma cutar corona. To sai dai a cewar ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar, Alhaji Sabi'u Musa Kalla, akwai alamun al'amura za su daidaita a farkon shekarar 2023.
Duk wanga kayan da ake ci, duk tsohon odar da aka sace cikin September suka ebe protocol na corona, farashin kwantina ya kare. Kenan yanzu duk odar da za a sa cikin September ba za ta zuwa sai wata 4 kenan janvier. Kenan kaya kuma za ka ganin suna ƙara sabka. Yanzu muna sai da kayan, duk da ƙananan 'yan kasuwa suna ga kaya sun yi tsada, mu kuma muna kuka ne muke saida su, kamar muna saida su ne cikin asara.
Kuma dai wasu 'yan ƙasar Nijar sun bayyana fatansu game da sabuwar shekara ta 2023 kamar haka.
Talaka ana so ya kasance ya kwana lahiya, ya tashi lahiya, ya samu cikakken tsaro.
Wannan shekara ta 2023 muna fatan Allah ya kawo ɗauki cikinta, kuma ita gwamnatin ga tamu ta Nijar muna son ta dawa ma mutane a diba a ga yanda al'amurkan nan ke tahiya.
Matasa ya kamata su harka daga kwanan da suke, saboda muna so mu samu sauyi ga bisa tahiyoyin da ake ta kowane fanni. Fannin ilimi ne, fannin harkar lahiya ce, fannin harkar karatu ne, da dai abubuwa da sauransu dai diga suna.
A fannin siyasa kuma ana iya cewa an samu zaman lafiya tsakanin bangarori daban-daban na 'yan siyasar ƙasar Nijar a shekarar ta 2022, saɓanin shekarar 2021 da aka samu rigingimun siyasa bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A Ghana kuma, babban abin da ya fi jan hankalin mutane a shekarar ta 2022 shine taɓarɓarewar tattalin arziki da tsadar rayuwa. A cikin shekarar ne aka samu hauhawar farashin kaya mafi ƙololuwa cikin sama da shekaru 10, sannan darajar kuɗin ƙasar ta faɗi sosai. Gwamnatin Ghana dai ta nemi asusun bada lamuni na duniya da ya taimaka mata farfaɗo da tattalin arzikinta. Hamza Adams ya yi mana waiwaye kan muhimman abubuwan da suka faru a fannin tattalin arziki a Ghana a shekarar ta 2022.
Ghana na daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da suke fama da matsalan tsadar rayuwa a bana, abinda masharhanta suka ce ƙasar bata taɓa fuskanta ba tun shekaru 40 da suka gabata. Malam Isa Abdallah makaniki ya ce ko shakka babu wannan matsala na tsadar rayuwa ya shafe su sosai.
Gaskiya wuri ya ƙarfi, ya ƙarfi fa sosai.
Da zan wanda ke kawo mana batir ya kawo, ka charge 2 cedi ma, shi yana son ya baka 1 cedi. Ka kuma ni dole in ba kan shi ba, in ya je da shi wani wuri, ka kuma customers ka duka sun gudu. Dole kai maka ji tausayin shi, ka gane ko? In ka shi kama ka kai gida, don ka cire wani ka je ma shago, ka da wani kuma ka kai gida. Don in ka samu duka, ba duka za ka kwashi ka kai gida ba. Dole ka cire wani ka ajiye don saboda gobe shagon zai bata a gyara wani wuri.
Shi kuwa Muntari Muhammad, tsohon ɗan zigiza a arewacin tarayyar Najeriya da ya kama sana'ar adaidaita sahu a Ghana, shi kuma ya ce matsalar tsadar rayuwar ta bana ta yi tsanani.
Shekarun da suka wuce mun ɗan ji saukin rayuwa, amma wannan shekarar tun farkon ta a ƙarshe, wallahi mun ji tsadar rayuwa sosai. Sai dai muna roƙon Allah ka muna sauƙi, Allah ka muna saukin rayuwa. Don petrol yanzu baka san petrol sai in kana riƙe da wurin 1 million ka sai petrol galan guda. Ga engine oil, ga me yake da suna brake fluid, wanga duka ka sai, ga kayan spare parts, komi yayi tsada. Saboda shi ya bar rayuwar yayi kunci, ba mu ya mu kara, ba mu ya mu rage.
Ko me ya haifar da wannan matsala?
Muna da wani underlying problem, muna da problem da yake na cikin gida da yake shi muna nan ne rai hannun Allah. Muna dai bukatan wani abu ne kadan ya trigger, will be exposed. Shine abin da Russia Ukraine ya expose, because already COVID ya zo, COVID ya da bayan COVID mun fara ganin kamar wani alamu kamar ana shiga cikin kuji, amma it was manageable. Da Russia Ukraine ya zo, don saboda mun zama heavily import dependent, ya bari mu mummunan sakamako da wannan yaki ya samu kam yana da sanani sosai. In ka duba yau da aka da muke magana, dollar da cedi ya hau sama sosai. From cedi 6 da wani yankai ya zo ya hau, ka duba watan September ya kai cedi 15, which is more than 100, almost 200% increase. Saboda haka ya bari kaya ya yi tsada sosai.
Sai dai yayin da ake tunkarar shekarar 2023, ko akwai wani abin da ya kamata da gwamnatin Ghana ta yi domin shawo kan wannan matsala?
Mu da kanmu a taimaka ma kamfanoni cikin kasa su iya su yi kere-kere, musamman even abincin da damu ci. In ka duba, muna sayan abinci da yawa ƙasashen Turai. Naman kaza kawai da muke sai ƙasashen Turai from kasan Amurka, Brazil, Holland, kawai kimanin kuɗi wurin dollar America miliyan kenan $500 million, $500 million annually. Wanga wani abu ne da yake mu da kan mun ya mu yi shi cikin sauƙi don saboda mu save wannan kuɗi ya taimaka mana. Baya ga haka, in muka duba shinkafan da muke sai ƙasashen waje, Ghana ana son shinkafa sosai, muna bata dola sosai wurin biliyan 1. In ka duba wanga biyun ga kawai 1.5 billion. To yanzu taimakon da muke nema a IMF duka 3 billion. Ya za ka je kana bata 1.5 billion, ka wayi gari ka je kana neman taimako? Don shi muna buƙatar local solution. In dai mun samu kanmu, mu samu independence, mu self sufficient in food production, ya kamata gwamnati ya yi abin da ya kamata ya taimaka ma kamfanonin cikin gida.
Fatan al'umman ƙasar shine da Allah ya iso da manzon sauƙi a badi.
Muna so sabon shekara da ikon Allah komai ya zama muna daidai onima mu duka mu ta samu.
Ta nan zuwa sabon shekaran da za mu shiga, Allah kawo muna sauƙi, Ubangiji ya kawo muna sauyi, ya kawo muna, sun ce dala, to Allah kawo muna saukin dala, dala ya zo kasa, kuɗinmu na Ghana shi kuma ya haure sama, mu dan samu saukin rayuwa cikin rayuwa a cikin al'amarin.
Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. A madadin dukkanin abokan aiki na sashen Hausa na Muryar Amurka, Zahra Aminu Fage ce nake muku fatan Allah ya nuna mana sabuwar shekara lafiya. Allah ya sada mu da albarkar da ke cikin sabuwar shekara ya kuma kare mu daga dukkanin sharri. Daga nan birnin Washington DC nake cewa barka da sabuwar shekara.